Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Na zo muku da update ne akan KYC na Sidra ga wanda bai ba da kuma wanda ya yi, in akwai missing ɗin da ya yi, zai iya zuwa ya je ya gyara. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Yawwa, wajen da za ka yi adding na details naka na KYC, akwai inda aka ce document type. Nan gurin za ka taɓa nan, sai ka samu idan voters card gare ka, akwai inda suka ce ID card, sai ka samu su voters card da national ID card da voters card duk kusan abu ɗaya ne, ko in ce duk abu ɗaya ne. Idan za ka sa, sai ka ɗauki ID card in voters card ne, idan kuma national ID card ne, shi ma ID card za ka sa. Idan driver license ne, za ka gani a nan. Idan kuma international passport ne, za ka gani. Idan kuma school ID card ne kake da shi, akwai inda aka rubuta other, sai ka ɗau other na ID card ɗin. Sai kuma inda aka ce nationality, shi kuma nationality ƙasarka za ka nemo a gurin. Idan Najeriya kake, za ka sa Najeriya. Idan Ghana kake, za ka sa Ghana. Idan kowace ƙasa kake, za ka nemo ta a nan gurin. Za ka ga da hoton ƙasai da kuma code na ƙasai. Yawwa, sai abu na gaba kuma inda aka ce language. Shi wannan language ana magana ne akan kamar dai in ce wace nahiya kake. To amma ba Turanci a ciki, sai dai kusan in ce nahiya nahiya. Idan Afirka ne kake, idan yankin Afirka kake, ko in ce kana jin Turanci ne, sai ka ɗauki African. Idan mu a nan Afirka ne, sai ka ɗau African, amma akwai French da sauransu, sai ka zaɓa. Amma kai in dai kai ɗan Afirka ne, to African za ka ɗauka a nan gurin. Wannan kenan. Sai document ID. Shi wannan document ID ɗin, idan national ID card gare ka, za ka iya sa NIN number. Idan kuma voters card gare ka, akwai wani serial number na nan, shi za ka rubuta masa a nan gurin idan voters card gare ka. Idan kuma school ID card gare ka, dole dai akwai number a jiki ta serial number ko document number ko registration number, sai ka ɗauko ka sa a nan. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba inda suka zo suka ce given name. Shi given name, sunanka za ka zo ka sa gurin sunanka na farko. Idan sunanka Ibrahim, za ka sa Ibrahim. Idan sunan mahaifinka Muhammad, to za ka dawo ƙasa inda aka ce family name, sai ka sa sunan mahaifi nan. Nan given name sunanka, family name sunan mahaifi. Yawwa, sai abin da ake nufi da date of birth, kamar yadda kuka gani haka za ku sa date of birth. Shekara ga nan, shekara za ku fara sa, sai ku kawo wannan dash ɗin na tsakiya wanda kuke gani, sai ku sa shi a gurin kamar yadda kuke gani. Wannan dash ɗin shi za ku kawo ku sa, sai ku sa wata. Idan 1 ga watan 1 ne, sai ku sa 0101 D kenan, 1 ga watan 1. D ga D nan, 01 za ku wajen D ɗin nan ta farko za ku sa mata 0, gaba ku sa 1. Kun gane dai ai yanda ake sa date of birth, haka za ku sa shi. Sai kuma issue date na lokacin da aka yi ma shi wannan ID card ɗin, shine issue date wanda za ka sa, amma shi optional ne, ba dole ba ne ba, za ku iya tsallake shi kada ma ya ba ku matsala. Sai expiring date. Idan ID card naka irin national ID card ko voters card ne, sai ka tsallake expiring date, shi ma ba sai ka sa ba. Amma idan driver license gare ka ko international passport, za ka iya sa masu shi wannan ID card ɗin. Yawwa, wannan kenan. Idan ka gama da wannan, abin da za ka zo shine inda za ka ɗau hoton ID card naka. Akwai farko nan wajen ɗaukar front image ne, front image kamar yadda na yi magana a bidiyoyi na a baya. Idan ka shiga, za ka iya kwantar da wayarka ko kuma ka ɗau hoton a tsaye, amma ya kasance ƙarƙashin ID card ɗin ka aje farar takarda, ka aje farar takarda, sai ka ɗora shi ka yi hoton a nan. Za ka ɗaukai har sai ka ga ya fito a nan.
Idan ka ɗauka, za ka ƙara komawa ka ɗauka, za ka ƙara komawa ka ɗauka, za ka ƙara komawa ka ɗauka, sai hoton ya fito a nan gurin. Haka za ku yi. Update ɗin da suka yi kenan, saboda ba kowane ID card suke ansa ba yanzu, za ku iya sawa su ƙi ansa ma. Wannan kenan. Sai kuma requirement ɗin da suka yi magana a kai shine hotonka ya kasance clear and undamaged, ya kasance yana da clear kuma ba wanda ya yi damage ba wajen rubutun. Sannan all text clear, shi ma rubutun ya kasance ya yi clear sosai. ID card a yanda dai suka ce kenan, amma ai ID card ɗinmu mafi yawanci ba wai wanda yake fitowa ba ne daga can tushe, wanda ake yi ne a cafe, ko ba haka ba? Sai kuma shadow, ya kasance rubutun bai da irin shadow ɗin nan na rubutu. Sai full document, ya kasance a document ɗin komi akwai a ciki. Kamar kada a ce kun ga akwai ID card ɗin da ba shi da date of birth. Wani za ku ga ba date of birth a jiki, wani kuma za ku ga shi dai ga yanan dai akwai abin da babu a jiki. Wannan kenan. Sai wannan don't cover any part. Yawwa, abin da za ku yi kenan yanda na ce maku wajen ɗaukar hoto. Idan kuka ɗau gaban ya fito, to akwai daga ƙasa inda za su ce maka next nan gurin, sai kai next. Idan kai next, akwai kuma inda za ka je kamar yadda suka nuna ma haka, za ka ɗau bayan ID card ɗin, shi ma za ka yi ta ɗora shi har sai ya fito kenan. Amma idan ka ɗaukai already, shi kenan, sai dai ka rinƙa zuwa ka taɓa shi. Idan kuma baka ɗaukai ba, sai ka rinƙa ɗaukar shi a lokacin. Wannan kenan. Yauwa, sai abin da kuma ake ce ma tracker ID. Idan ka gama waɗannan abubuwan da na ce ma gaba ɗaya, akwai tracker face ɗin nan wanda za a yi scanning ɗin fuskarka, amma shi ya fi komai wahala, wanda za ka tsaya ka ajiye fuskanka gaban kyamaran wayanka, za su rinƙa ɗauka, za su rinƙa ɗauka, za ka ga wasu rubututtuka na jujjuyawa, suna caccanzawa. To suna gama ɗauka, za ka ga yayi successful, yayi, sai ka je kai submitting. Kana yin submitting, za su anshi KYC ɗinka, su ce maka under review. Wannan kenan, amma yana da wahala gaskiya. Ba wai kai za ka ɗau hoton ba, su za su ɗau hoton da kansu. Idan yau ne fara shigowarka, kamar yadda na faɗi, ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, zan nemi alfarma da ka daure ka danna min liking.